Gyaruwa. Domin ni wato na lura, amma ni bari kawo mu auna mu ga da da yanzu ko da ɗan bambanci. Na san lokacin da 'yan siyasar mu a ƙasar nan sai su sai wiwi su raba wa yara marasa galihu a gari a ta ihu. Nan da shekara 10 ai sun taɓa haka. Wasu sun tuba, wasu ba su tuba ba. Ko ba haka ba ne? To yanzu ga wani abu da na gani, ni ina ganin kaman darussa suna shiga. Don yanzu ga waɗansu mutane nan da na ji 'yan jaridu na yayatawa. Kun ga daga ciki akwai Honorable Idris Maji Anci Waiba. Tun da aka fara Ramadanan nan yake ta rarraba wa talakawa shinkafa nan da can, nan da can. In wannan magana gaskiya ce, ina ƙara roƙa ma Allah, Allah ya karɓa. Yawwa. Gaskiya ce ko? Da Allah, wannan tana daidai da wanda in an tura shi ba za ku sake jin ɗuriyarsa ba sai an shekara kuɗi ya canjo da sababbin kuɗi ya zo ya ɓadda yara. An ci gaba yanzu ko ba a ci ba?
An ci gaba.
To, akwai kuma rahoton da na ji kwanaki ma na gaya muku, na daɗa bincika aka ce gaskiya ne. Wani shi ba ma musulmi ba ne, sanata a jihar Kogi, ya zo ya sai tebur guda biyu na kayan wake, ya ce a Ramadanan nan ba zai bari a yi shi bai taimaka wa musulmi ba. Shi ma Allah ya buɗe makofa. Da Allah, wannan canji ne a bakin 'yan siyasan da ko ba canji ba?
Canji sosai.
Ai mun san wahalar da muka yi na zaɓen su wane da wane, mun san yadda suka gama kadas. Ko ba mu sani ba? Har yanzu akwai wani wakili tsakanin shekaran jiya da jiya, wato a jihar
Niger.
Niger.
Suleja.
A Suleja. Shi ma na ji labari ya zo ya tara jama'a ce kai, so fa suna jin wa'azi fa, ya kamata mutum ya daina ganganci. Ya ce a taro masa mutane guda nawa ne?
Mutum 100.
Mutum 100. Aka tara su, ya ce to ga kuɗi bisa sabilillahi. Daga cikin abubuwan da yake wakilci ya ba su miliyan 50 a raba musu. Allahu akbar. Wannan magana in ta tabbata, Allah ya mar albarka, Allah ya taimake shi, Allah ya yawaita irinsu. Bayan haka wani wakili har yanzu na siyasar a can jihar Borno daga Biu ya sai kayan abinci masu tarin yawa ya yi ta rabawa mutane. Shi ma na ji haka. Allah ya taimake su. Allah ya taimake su. Sannan akwai wakili daga Jeka, jihar Kebbi. Duk za ku ga wani zai ce to ya baka faɗi sun su ba, wallahi wani sun ba san su ba. Yawwa, amma an ce an yayata.
A sosai.
Yawwa. To shi kuma ya sai shi ma kayan abinci na miliyoyi yana rabawa a watan Ramadana. Allah ya karɓi ibada, la saka musu da alheri. Tsakanin jiya da shekaran jiya a nan, ɗaya daga cikin 'yan kasuwanmu, Alhaji Abdullahi, ya kawo wa kwamitin zakka miliyan 3. Kuma ni na san ba shi ne sarkin masu kuɗin Jos ba. To Allah ya yawaita irinsu, Allah ya rayar da gidajensu. Sannan kuma jama'a, dan Allah mu aiki dan Allah. Allah fa baya barin nasa. Allah ji kan Alhaji Haruna Sada Mai Tala Jingir. Amma fa ba shi kaɗai na ɗan Jingir ba. Amma wannan addu'ar ni shi nake wa tukuna da sauran dangi. Yawwa, Alhaji Haruna Sada Mai Tala Jingir kwanansa ya ƙare, ya yi haɗarin mota, yana wakilin da muka zaɓe shi zuwa Majalisar Dokokin Najeriya. Yana kan hanya Allah ya macikawa kwanakin baya. Allah ya jikan Alhaji Haruna Mai Tala, Allah ya sa ya huta, Allah ya yawaita mana masu hali irin nasa. Wallahi yau na gida sai kawai mutane suka zo suna ta ce da mu, ashe alƙawarin da Alhaji Haruna Mai Tala ya cika. Ya bar wasiya da rubutattun kayayyakin da ya saya wa talakawa. Suka ce ya sa an baiwa mutane masu yawa injinan niƙa, an ba su kekunan ɗinki, maza da mata, musulmi da kiristoci da wanda ma ba musulmi ba, ba kiristoci ba, a maza masa. Yau yau wai aka raba.
Haka ne, haka ne.
Haka ne duka. Ya ba su kayayyakin sana'a don a raba talakawa da zaman kashe wando.
Mashina.
In duk 'yan siyasar mu suna haka, yawan samarin da ba su da aiki ƙaruwa zai ko raguwa? Allah ji kan Alhaji Haruna, ya raba babur babur sababbi kar, shi ma duka fi sabilillahi. Sannan kuma abinda muka yi ta kira muna cewa jama'a a kula da tsaro, wanda duk ya ba da kansa ya ce zai taimaka wajen tsaro, kar mu yi wasa da shi. To ya bai wa 'yan bijilanti da wasu da aka ce musu wai neighborhood, to in an tambayi tura za su fasarta. To su ma masu aikin sa kai ne da aka yi, ya sai motoci Hilux Hilux guda biyu kar ya ba kowane sashi. Dan Allah ya taimaka ko bai taimaka? Ya zo da kansa zai zo ya raba musu, to kwana bai kawo ba. To da yake Allah ya rufa mar asari, gidansa tarbiyyar ta Allah da annabi ce. Sai 'ya'yan suka zo suka ce to duk a zo abin da babanmu ya yi alkawari a zo za mu bayar. Amma kun san akwai 'ya'yan da mahaifinsu yake mutuwa ya bar su da bashi, ya bar kuɗi su ce ba za su biya ba, su ce ai su ba su suka ɗau bashin ba, amma kuɗin kuma na ubansu ne, amma ba za su biya ba. An ce ana samun irinsu a wata ƙasa.
Ana samu.
Allah ka kebo bayi. ‘Ya'yan Alhaji Haruna Mai Tala da kuka nuna rashin zarmewa da dukiya, Allah ya rayar da gidansa, Allah ya muku albarka. Sannan kuma a cikin attajirai fi sabilillah an za a faɗa dan Allah, Alhaji Muhammad Awwal Rano, AA Rano. To ku je ku bincika da kanku ji irin abubuwan da yake bayar na dukiya, ko ba shekarar nan ba, ba wancan ba, shekaru da dama. Haka ne ko ba haka ba? To ga su Alhaji Bello Mai Taba, ga sauran mutanenmu wanda suke aiki na gari. Kuma yau na ga wani aiki, wallahi na taho wannan gurin da farin ciki. Ɗaya daga cikin masu tafsiranmu da muka raba, sai muka kai shi wani gari da ake ce masa Fuskar Mata. In ka tashi daga Jazza ka Jingir ka wuce Saya a wata kwana, to Fuskar Mata ɗin. Wallahi shi yana karantar da jama'a garin. Yau kawai sai mutum huɗu daga cikin matasan garin suka saya masa sabuwar mota. Suka ce malam Allah ya taimake ka, ‘ya'yanmu da matanmu ka riƙe su kana bin. Ya taho ofis ya nuna mu, farin ciki ya kama na ma yau na ina da farin ciki. Allah ya taimake mu ya ƙara wa al'ummar mu ganin darajar masu karantar da mu addini. Wayannan malama marasa kwaɗayi da Allah ya bamu. Wallahi akwai shekarar da na tura wani malami, ko in ce muka tura daga ofis ɗin da nake aiki. Wato ya je aka rasa ma inda za a sauke shi a gari. Ya ce to a taimake shi da aran gatari, yauwa da ‘yan fatanya zai nome gindin bishiya. Aka ba shi, ya zo ya yi tanka, ya ɗan ɗora gurin, ya ce to mu riƙa taruwa muna tafsiri ana. To da malamin ɗan duniya ne, ɗan lashe-lashe, wannan zagin mutan garin zai yaba su. Haka ne? Suka zo suka kakkama masa nasa ya nasa. Kafin ya gama Ramadan ɗin guri ya ɗinke gaba ɗaya. To takaita muku bayani, yanzu an yi rantsatsen masallaci. Insha Allah ko a ruwa aka tsoma masallacin sai ya yi shekara. To da bai yi haƙuri da wannan wato talaucin Da ya haƙura da wanda ba su gane ba daga baya suka gane, da bai karanta ɗin ba a gane ɗin. Na gaya muku akwai shekarar da muka raka malam daga nan muka taso daga Kukur za a yi wa'azin Zaria. Gaba ɗaya duk izala ba mu da mota ƙwara ɗaya sai Fijot da wani ya saya daga Kaduna ya aiko wa malam. To mu ne a gidan baya pickup.
Peacock.
Ba mu karya ba duk gaba ɗaya sai da muka je Fambeguwa. Muka sai koko da ƙosai. Kuma da iya namu muna miƙa wa malam yana gidan gaba. Allah ji kan malam. Allah rahamshe shi. Allah sa ya huta. To yau faɗin izala a Najeriya da waje na mil nawa ne? Da ba a yi wancan haƙurin ba ina wannan ci gaba. To don Allah jama'a, mu daraja malumanmu na Alƙur'ani, mu daraja malumanmu na ilimi.